Kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkama da wannan yammaci, ga kanin labaran. Rayukan mutane kusan 40 sun salwanta a haɗuran jiragen kwale-kwalen da suka faru a jihar Jigawar Najeriya da kuma Kamaru. Amurka ta sake lafta ƙarin takunkumai kan mahukuntan Sudan sakamakon amfani da makamai masu guba kan mayaƙan RSF. Sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham ya yi rantsuwar fara aiki a yau Litinin. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. An gudanar da jana'izar wasu daga cikin mutanen da suka rasa rayukansu a sanadiyar kifewar wani kwale-kwale da ke ɗauke da mutane akalla 40 a karamar hukumar Ringim da ke jihar Jigawa a arewacin Najeriya. Yanzu haka dai ana kan gudanar da ayyukan ceto don gano sauran mutanen da ke cikin jirgin. Wakilin Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da karin bayani game da wannan lamari.
Yadda aka yi sallar jana'izar mutanen da hatsarin jirgin ruwan ya ritsa da su kenan. Babanda Ado guda ne cikin waɗanda suka yi aikin ceton mamatan.
Da gari garuruwa ne, ba iya Malama ba ne.
Na'am, zuwa yanzu kamar gawawwaki nawa kuka samu nasarar fitowa da su daga wannan ruwa?
Mun samu mutum bakwai.
Malam Magaji 'Yan Dutse mahaifin guda ne cikin waɗanda suka rasu sakamakon hatsarin, ga abin da ya shaida min.
To shi wannan ɗanawa da wannan ƙaninawa da kuma wannan mara lafiya gaba ɗaya suna cikin wannan komi. Gashi da yaron har yanzu dai ba a same shi ba, mu dai muna nan muna zama makoki.
Kusan mutane 10 ne suka tsira da ransu, Shamsu Abdulsalam guda ne cikinsu.
Ni ma dai Allah ne ya kuɓutar da ni, domin ba iya linkaya ne ba komai ba. Haka dai Allah ya taimake ni. Allah ya kawo wani mutumi mai gora ya zo ya daɗa sani nake gaba nake gaba.
Tuni hukumomi suka tabbatar da aukuwar lamarin. SP Shisu Lawal Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar.
Inda aka samu gawa guda ɗaya ta yarinya 'yar shekara 10, ita aka iya samu a jiya kenan da daddare. Da sassafe aka ƙara haɗuwa aka fantsama domin a ga an ceto waɗannan bayin Allah, walau da rai ko kuma akasin haka.
Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ana ci gaba da laliban sauran mutanen da ba a gani ba, inda aka sake samun nasarar kuɓutar da mutane 16 da ransu, jimilla 23 kenan. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
To nan ma dai mutane akalla 15 ake fargabar sun mutu a wani hadarin jirgin kwale-kwale mai ɗauke da fasinja 30 da kuma tarin kayayyaki wanda ya taso daga garin Garwana kamar zuwa Najeriya. Kuda ke jami'an agaji sun yi nasarar gaggauta ceto mutane 15, yayin da sauran suka nutse kuma ake ci gaba da laliban gawarwakinsu. Nasir Sani ya haɗa mana rahoton.
Kwale-kwalen ya fuskanci wannan matsala ce jim kaɗan bayan tashinsa daga garin Garwa. Jirgin dai bayan tarin mutane da ke cikinsa akwai wasu talin kayayyaki wadda suka hada da tarkacen karafa. Sannan ya tashi da misalin ƙarfe 1 safiyar Kamarun ce, inda ya nufi Najeriya da ke maƙwabtaka da ita, kafin daga bisani ya kife akan hanyarsa. Bayan kifewar kwale-kwalen dai an samu nasarar ceto mutane 15 daga cikin 30 da ke ciki, a yayin da ake ci gaba da lalaban sauran. Wannan lamarin dai wata ankararwa ce akan hadarin da mutanen da suka dogara da sufurin ruwa a yankin arewacin ƙasar ke ci gaba da fuskanta. Yanzu haka dai al'ummar sun ta'allaka da kai komo ta kwale-kwale da ya kasance babbar madogara ta sufuri a tsakanin Kamaru da Najeriya, sakamakon rashin ingancin hanyoyi da suke fuskanta da ta sanya suka zaɓi ruwan a matsayin mafi sauƙi a gare su.
Ta sabbin alkalima da ƙwararru suka fitar sun nuna cewa adadin amfanin gonar da ake fitarwa daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare ya ragu da akalla kashi 31 cikin 100 sakamakon gaza cika ƙa'idojin kiyaye ingancinsu. Rahoton ya bayyana amfani da magungunan kashe ƙwari fiye da kima a matsayin ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka janyo wa Najeriya wannan hasara. Kan haka muka nemi tsokacin Farfesa Shehu Ado Garki, tsohon shugaban jami'ar Alƙalam da ke jihar Katsina kuma ƙwararre a fannin noma da ke Najeriya.
Manoma sau da yawa ba sa sauraron malaman gona da shawarwarin da suke basu. A wasu wuraren kuma, mafi yawa ma daga cikin wurare, babu ma malaman gonan da za su ba da shawarwari na gari. Amma shi manomi misali ya san cewa in ya ajiye wake zuwa wani lokaci zai yi ƙwari idan bai sa masa maganin da zai hana ya yi wannan ƙwari ba. To amma in ya zo sa maganin, maimakon ya bi ka'idar da ya kamata a sa.
Dangane da yawan maganin da ya kamata a sa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi a sa maganin. A'a, shi sai ya nasa ba tare da ya saurari yaya ƙa'idojin da ya kamata a bi ba. Na ɗaya dai, in ana so a ajiye shi dama a tabbata ya bushe. Idan aka ajiye abinci bai gama bushewa ba, wannan zai iya sawa ya yi hunhuna. Ita kuma wannan hunhuna ɗin ita ce take daga cikin abubuwan da suke kawo lalata ingancin amfanin gona ga mutane.
To a Najeriya, babbar kotun ƙasar da ke zamanta a Abuja ta tabbatar da laifukan ta'addanci 32 da ake tuhumar wasu manyan kwamandojin ƙungiyar Ansar biyu, wanda ke zuwa bayan shafi watanni ana masu shari'a. 'Yan ta'addan biyu da suka ƙunshi Mahmud Usman da ake yi wa lakabi da Abu Bara'a, wanda ya ayyana kanshi a matsayin sarkin Ansaru, da kuma Abubakar Abu mai inkiyar Mahmud Al-Nigeri, shi ke matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda na Ansaru, dukkaninsu sun amsa laifukan da ake tuhumar su gaban mai shari'a Emek Nwite. Lauyan waɗanda ake tuhuma Bala da kum ya shaida wa zaman kotun cewa 'yan ta'addan biyu sun janye matakinsu na kin amincewa da tuhume-tuhumen da ake musu, a yanzu sun amsa laifukan da ake tuhumar su. Dakarun sojin Najeriya da ke cikin rundunar Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar jami'an 'yan sanda sun yi nasarar daƙile wani yunkurin 'yan ta'addan ƙungiyar ISWAP da suka nufa su sace ɗaliban sakandaren gwamnatin tarayya ta FGGC da ke garin Monguno a jihar Borno ta arewa maso gabashin ƙasar. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 1:30 na daren Lahadi 19 ga watan Yuli, amma jami'an tsaron suka kai ɗauki tare da daƙile mummunar aniyar. Ginin makarantar ta FGGC yanzu haka ana amfani da shi ne a matsayin matsugunin wucin gadi ga ɗaliban kwalejin fasaha ta Federal Polytechnic da ke garin na Monguno. Akalla sojojin Mali 50 ne suka mutu a wani harin kwanton bauna da kawancin 'yan awaren Abzinawa da masu iƙirarin jihadi suka kai wa ayarin motocin sojoji da ƙawayensu na sojin hayar Rasha ya taso daga garin Anefis zuwa Gao a arewacin ƙasar. Sai dai daga bisani wasu majiyoyi sun ce sojojin hayar Rasha ba sa cikin waɗanda wannan hari ya ritsa da su, domin tuni suka isa garin na Gao kafin harin. Ko me yasa waɗannan hare-hare ke ci gaba da ta'azzara duk da irin ƙoƙarin sojin Mali da dakarun sojin hayar Rasha ke yi a wannan yanki? Alhaji Dauda Tankama mai bibiyar lamarin tsaron Sahel ne ya yi mana tsokaci a kai.
Abin da ya sa ka ga ana yawan kai hare-hare, tsari ne na tura mulkin mallaka, tsari ne na ƙasashen da suka yi mulkin a Sahel, kuma abu ne da suka shimka tun da daɗewa, wanda suka yi tsarin ba su son Sahel ta zauna lahiya, saboda in an zauna lahiya su kuma ba su da kwanci hankali. Su ne suka reni 'yan ta'adda, su suka sai musu makamai, su suka biyan su, su suka ba su motuna, suka ba su kayan aiki don su zo su tada ma Sahel hankali, don a tada ma ƙasashen IS hankali. Wani hare-hare da aka yi ba mamaki ba ne, tsarin su ne, da su ne ake komi, kuma su ne ke kwaso duk inda adon ɗan ta'adda na duniya a ɗauko shi a kawo shi a nan yankin Sahel da ya zo ya tada hankali. Saboda me yasa ake yi wai kamar an kori 'yan siyasa saboda matsalar tsaro kenan, yanzu ma a nuna ma duniya abin da aka zo matsalar tsaron har yanzu tana nan, alhali ba ɗaya ba ne.
Kalaman Alhaji Dauda Tankama. Akalla sojin jamhuriyar Nijar 16 ne suka kwanta dama a wani harin 'yan ta'adda kan yankin Tera na jihar Tillaberi mai fama da ayyukan 'yan ta'adda. Rahotanni sun ce tun a Juma'ar da ta gabata ne 'yan ta'addan suka kai wannan hari, wanda ya sababa shahadar sojojin 16 tare da jikata wasu 23, ciki har da tara da ke cikin mawuyacin hali. To ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta kakaba wasu ƙarin jerin takunkumai kan gwamnatin Sudan a yau Litinin, tana mai zarginta da amfani da makamai masu guba akan dakarun RSF da ke hamayya da ita. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a watan Afrilun shekarar 2023 da yaƙi ya barke tsakanin rundunar sojin Sudan da dakarun RSF ne aka yi ta kawo rahotanni akan batun aikata manyan laifuka da ya zama ruwan dare a tsakanin ɓangarorin da ke kai ruwa rana da juna, inda har Amurka ta kakaba takunkumai akan kwamandojin RSF bisa laifin aikata kisan kare dangi a yankin Darfur. A watan da ya gabata, ma'aikatar harkokin wajen na Amurka ta sanar da jerin takunkumai na biyu akan gwamnatin Sudan da ke ƙarƙashin mulkin soji, bayan da bincike ya tabbatar da Cewa gwamnatin ta yi amfani da makamai masu guba a shekarar 2024, abin da ya saba wa doka. Amurka bata bayar da ƙarin bayani akan inda aka kai waɗannan hare-hare ba ko kuma lokacin da aka kai su, a yayin da gwamnatin Sudan ta sha musanta wannan zargi na Amurka, tana mai bayyana su a matsayin marasa tushe. Jerin takunkuman baya-bayan nan waɗanda suka fara aiki a wannan Litinin sun sake takaita damar Sudan na samun kuɗaɗe da fitar da kayayyaki zuwa Amurka, kana sun haramta wa jiragen saman ta amfani da sararin samaniyar Amurkar.
To akalla mutane takwas suka mutu yayin turmutsutsun da ya faru a wajen addu'ar mabiya addinin Kirista 'yan ɗariƙar Evangelical can a birnin Bujumbura na Burundi. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar inda ta gabata, inda dabannan mutane suka yi dandazo a wata makaranta da fitaccen mai wa'adin wato mai wa'azin addinin Kirista Chris Ndikumana ya gabatar da wa'azi da addu'o'i da ba a kai ga kammalawa ba har zuwa tsakar dare, lamarin da ya haddasa turmutsutsun. To Andy Burnham ya zama sabon Firaministan Birtaniya na 59 a yau Litinin bayan ya amshi ragamar mulki daga hannun Keir Starmer, wanda ya yi murabus, sauyin shugabancin da ya biyo bayan matsin lamba da Starmer ya fuskanta daga mambobin jam'iyyar Labour sakamakon faɗuwa a zaɓukan ƙananan hukumomi da kuma rigingimin cikin gida. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
A jawabinsa na farko bayan ya gana da Sarki Charles na uku a fadar Buckingham, Burnham ya yi alƙawarin dawo da daidaiton siyasar ƙasar, magance matsalolin tsadar rayuwa da ƙaddamar da shirin raya ƙasa na shekaru 10. An haifi Andrew Murray a 1970 a yankin Aintree da ke kusa da birnin Liverpool, inda ya karatunsa na gaba da sakandare a fannin Turanci a Jami'ar Cambridge. Bayan kammalawa ya tsunduma kai tsaye cikin harkokin siyasa da bincike na jam'iyyar Labour. Burnham ya fara zama ɗan majalisar dokokin Birtaniya mai wakiltar mazaɓar Lake a shekarar 2001, a lokacin gwamnatin Firaminista Tony Blair da Gordon Brown, inda ya riƙe manyan mukamai na minista, ciki har da sakataren al'adu da kuma sakataren lafiya na ƙasa. Ya kuma taɓa tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar Labour sau biyu a 2010 da 2015, amma bai yi nasara ba, wanda hakan ya sa ya yanke shawarar barin majalisar dokoki domin fuskantar siyasar cikin gida. Daga shekarar 2017 zuwa 2026, Burnham ya kasance babban magajin garin Manchester, inda ya lashe zaɓe sau uku a jere. A wannan matsayi ne ya shahara matuƙa wajen fafutukar ƙwato wa yankunan arewacin Birtaniya 'yancinsu na tattalin arziki daga ikon birnin London, abin da ya sanya ma aka laƙaba masa King of the North.
To Amurka da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare a rikicin da ya barke a baya-bayan nan sakamakon rugujewar yarjejeniyar fahimtar juna da suka kulla da zammar tsagaita wuta na kwanaki 60, a yayin da Amurka ta jera kwanaki 9 tana kai farmaki akan muhimman wurare a Tehran. Iran, wadda ke mayar da martani, ta zafafa kai farmaki a ƙasashen makwabtanta da ke da muhimmanci ga manufofin Amurka. Sai dai kowannensu ya bayyana aniyar shiga tattaunawar kawo sulhu. Ko yaya masana ke kallon hakan? Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masanin dangantakar ƙasa da ƙasa ne, ga kuma tsokacinsa.
Irin ba a son a ce wai kai ka zaƙe a ce ana neman a tattauna da kai kaki. Ka san shi ma a diplomasiya shi ma wani laifi ne. Mutane za su ga kai dan ina da faɗa ne kai. So dole ne ɓangarorin suke son a ce a yi wannan abin. Amma a hannun gaskiya ƙasar Amerika ta fi son a samu sasanci fiye da ƙasar Iran. Abin da yasa zaka ce haka shine ya kamata a ce tun da sun nuna a ce an zauna haka. Amma kuma a aikace kusa ƙasar Iran sai ta zo a samu ma a tattauna da su, sai kaga sun dinga ja baya. Zaka ga suna ta jan abin, suna ta ja saboda abu ya ƙara matsawa, tun da nan da wata 4 za a yi zaɓe a Amerika. To kana maganan cewa za su dinga jan abin ne har su ƙara cin wasu satuttuka yadda zai yi ya yi ma shugaba Donald Trump lahani. Amma a ainihin gaskiya mutanen duniya suna son a ce a kawo ƙarshen wannan yaƙin, saboda me? Yanzu in ka diba za ka ga ƙasar Iran an kashe fiye da mutane 50, kuma ana ta kai ma infrastructure, watan kayan more rayuwa na talakawa da na mutane, ana ta lalata shi. Yanda Amerika ke yi haka kuma Iran ma take yi.
Kalaman Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ƙasar na shirin karɓar wani ƙarin adadi na jiragen yaƙi daga Amurka a wani yanayi da kai wa juna hare-hare ke ci gaba da tsananta tsakanin Amurkan da Iran a yaƙin su da ya dawo sabo cikin makonnin nan. Har kawo yanzu dai Isra'ila bata koma cikin yaƙin ba, wato duk da dawowar hare-haren na Amurka da Iran, ko da yake ita kanta Tehran bata kai mata hari ba, sai dai akwai fargabar isar waɗannan sabbin jirage ya dawo da ƙasar ta Yahudu a cikin yaƙin. Akalla mutane 25 ne suka mutu a ambaliyar ruwan da ta haddasa zabtarewar laka a yankunan arewaci da kuma arewa maso gabashin Indiya cikin ranakun ƙarshen mako.